نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا كان درسمنا تفسير القرآن من جرمى أتشكين سورة الأنعام. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 153. Bayani game da tafarkin Allah wadda yake miƙaƙƙe, wadda Allah ya yi umarni wa bayi su tsaya a kan shi, wadda wannan ita ce cikoton waɗannan wasiyoyi guda 10 na Suratul An'am. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a. Kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai. Wannan shine mafi girman hakkin Allah a kanka, kaɗaita Allah da bauta. Wanda ya tsare wannan hakkin, duk abin da zai biyo bayansa zai zo mishi da sauƙi. Idan bai tsare wannan hakki ba, to bai tsare komai ba, kuma ba abin da zai tsare wadda wannan abun zai amfane shi ranar alkiyama. Matukar baka kaɗaita Allah da bauta ba, ka bauta ma Allah tare da waninsa, ko ka bauta ma wani Allah koma bayan Allah, duk abin da ka aikata ya lalace, bai zai amfane ka. Wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana. Iyaye, Allah ce ku kyautata musu iyakar kyautata. Kar ka yi wasa da al'amarin iyayenka. Kar ka yi wasa da al'amarin iyayenka. Wasiya ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Yana daga cikin nau'in kashe ƴaƴa don tsoron talauci shine abin da ya faru a jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin kashe ƴaƴa barin ƴaƴa babu tarbiyya. Yana daga cikin kashe ƴaƴa barin ƴaƴa babu ilimi. Wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ce kar ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da wacce ta ɓoye. Duk abin da yake alfasha ne ka nisanci shi. Wasiya ta biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ce kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta a kashe ta sai dai da haƙƙi. Na shida, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ce kar ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanya mafi kyau.
Za ku taimake shi, ku kula mishi da dukiyarsa, za ku juya mishi dukiyarsa, za ku haɓakar mishi da dukiyarsa. Allah ya ce banda wannan, kar ku nufi dukiyar maraya da niyan za ku ci dukiyar ta hanyar zalunci. Abu na bakwai, wa auful kaila wal mizana bil qist. Ku cika mudu, ku cika skeli da adalci. Kar wata mu'amala ta haɗa ka da wani kowane ne, ka cuce shi ko ka ha'ince shi ko ka tauye mishi mudu. Tauye mudu ta hanyar awu ko aunawa, ko kuma ta hanyar rage lokacin da aka yi yarjejeniya da a yi aiki a cikinsa. Na takwas, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da akan makusantanku. Kar kusancinka da wani, soyayyarka da wani ya sa ka gagara adalci wajen yin magana a kan shi, abinda ba hakkinsa ba ka ɗauka ka bashi. Abu na tara, wa bi ahadillahi aufu. Alkawarin da ke tsakaninku da Allah, Allah ya ce ku cika shi. Duka mun yi alkawari za mu kaɗaita Allah da bauta. Mun yi alkawari za mu yi addini da ikilasi tsakaninmu da Allah. Wannan alkawari abun tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Abu na goma, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ce wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, ku bi ta. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ce kar ku bi waɗansu hanyoyi, kar ku bi hanyoyin bata da su raba ku da hanyar ta. Hanyar Allah ɗaya ce, idan mutum ya tashi a kanta duk hanyar da ya hau bata ya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadiganmu akan hanya madaidaiciya. Allah ya tabbatar da rayuwarmu akan hanya madaidaiciya. Allah ya karɓi rayukanmu akan hanya madaidaiciya. To yau za mu tashi a farkon aya ta 154. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Allahu akbar. Allah sai ya ce, thumma ataina Musa alkitaba. Karatu kuma ya dawo kan Annabi Musa. Wannan kuma na daga cikin al'adar Alkur'ani. Galibi in dai aka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu Annabi Musa ke biyo baya. Idan aka yi magana akan Alkur'ani, zaka samu Attaura ke biyo baya. An ambaci sunan Annabi Musa cikin Alkur'ani sama da sau 100. Allah ya ce, thumma ataina Musa alkitaba. Sannan mun ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin Attaura tamaman. Allah ya ce saboda cikar ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, allazi ahsan shine Annabi Musa. Allah ya ce mun ba da littafin Attaura ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam tamaman saboda cika ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, ga wadda ya kyautata aikinsa da imaninsa shine Annabi Musa. Duk abin da Allah ya ɗora Annabi Musa akai, Annabi Musa ya ci. Allah ce sai muka mai tukuici da Attaura. Shi kuma Allah dama haka yake. Hal jazawul ihsani illa al ihsan. La yudhi'u ajra al muhsin. Yana daga cikin taɓewa, alamar da zaka gane ka taɓe, alama bayyananna ta taɓewa shine mutum ya jima kansa in zai bi Allah zai shiga matsala. Daga lokacin da ka ji in za ka bi Allah to za ka iya shiga matsala. Wata matsala ce ta taso, ana so a yi gaskiya, sai ka ga idan ka yi gaskiyar akwai matsala, to kai ne ka samu matsala. Shi Allah bai taɓa yada mai gaskiya ba. A taɓa samun wadda ya ce Allah zan yi ka, Allah ya ce ba da ka yi ba. Sai dai ya kira ka kai ka gudu, sai dai a jawo ka kai ka gudu, amma kai ka kai kanka a ce ba za a yi ka ba, Allah baya.